Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da fadar shugaban ƙasa domin sanar da ku cewa shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, a ranar yau ɗin nan ya gana da manzo na musamman na sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da yankin Afirka ta Yamma da yankin Sahel, Mohammed Ibn Chambas. Mohammed Ibn Chambas ya zo Nijar ne dangane da zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu da aka yi a ranar 21 ga wannan watan na Fabrairu, ya kuma yaba ma shugaba Issoufou Mahamadou saboda jan aikin da ya yi domin ƙarfafa tafarkin demokradiyya a cikin ƙasar Nijar da ma wasu ƙasashen Afirka ta Yamma. Mohammed Ibn Chambas ya ja hankalin 'yan takarar guda biyu, Mohamed Bazoum da Muhammad Usman, kowane daga cikinsu ya yi ƙoƙari ya amince da sakamakon zaɓen, idan ma akwai wata matsala to a je kotu domin warware takaddamar. Sannan a ƙarshe Muhammad Ibn Chambas ya ja hankalin 'yan takarar da magoya bayan su da ma 'yan siyasa baki ɗaya su yi hattara da taka tsantsan game da wasu kalamai na kyamar juna da wasu ke yadawa a cikin kafofin yaɗa labarai ko kuma shafukan sada zumunta. Daga nasu ɓangare, ƙungiyoyin 'yan sa ido ga zaɓen da ya gudana a ranar Lahadin da ta gabata na ci gaba da bayyana matsayinsu dangane da yadda suka ga zaɓen ya gudana. Ta haka ne ƙungiyar nan ta matasa 'yan hula na Afirka, Parlement Africain de la Société Civile, a cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce mambobinta sun ziyarci rumfunan zaɓe 3,000 a cikin jihohi takwas da gundumomi 35 na ƙasar Nijar, kuma sun yaba da yadda aka yi yaƙin neman zaɓen cikin kwanciyar hankali. Aka yi zaɓen lami lafiya ba tare da fuskantar wata babban matsala ba da ka iya yin cikas ga sakamakon zaɓen. Ƙungiyar matasan 'yan farar hula na Afirka ta yaba ma gwamnatin Nijar game da matakan tsaron da ta ɗauka a ko'ina cikin rumfunan zaɓe. Haka zalika ƙungiyar ta yaba ma shugaba Isuhu Muhammadu saboda dattakon da ya nuna da ya janye bai yi neman kawo wani sauyi ba da zai ba shi damar tsayawa takara don neman wani sabon wa'adin mulki kamar yadda take faruwa a wasu ƙasashen Afirka. Daga nasu ɓangare, 'yan sa ido na ƙungiyar Conseil L'Entente su ma sun yaba game da tsare-tsaren zaɓen. An kai kayan zaɓe isassu kuma a cikin lokaci, sannan an tabbatar da cikakken tsaro a cikin rumfunan zaɓe, lamarin da suka ce ya ba da damar gudanar da zaɓen lami lafiya a cikin kwanciyar hankali. Ita ma ƙungiyar kula da harkokin zaɓe a cikin ƙasashen Afirka, IPAE, a cikin sanarwar da ta fitar ta ce jami'anta sun ziyarci rumfunan zaɓe 350 a ko'ina cikin ƙasar Nijar. Wakilinsu Compaoré Saidu ya ce sun lura da an yi yaƙin neman zaɓe lami lafiya, an ba 'yan takarar guda biyu, Muhammad Bazoum da Muhammad Usman, lokaci daidai wa daida a kafofin yaɗa labarai na gwamnati domin kowane ya bayyana ma 'yan ƙasa maye-mayen manufofinsa, musamman ma ayyukan da yake da niyyar yi da zaran ya samu mulki. Ƙungiyar ta yi bayo ta ce ta lura da hukumar zaɓe CENI ta kai kayan zaɓe a lokaci kuma isassu, sannan an kai jami'an tsaro a cikin rumfunan zaɓe. Sannan ƙungiyar ta yi bayo ta ce tana kai godiya da yabo na musamman ga shugaba Isuhu Muhammadu saboda amincewa da ya yi ya janye ba tare da ya nemi canza kundin tsarin mulki ba don ya yi takara. A ƙarshe ƙungiyar COSEN, wadda ta ƙunshi 'yan farar hula na Nijar da suka yi aikin sa ido ga zaɓen, ita ma a cikin wata sanarwa da ta fitar ta yaba da yadda al'amurra suka gudana dangane da zaɓen shugaban ƙasan zagaye na biyu. Dambaji Son Allah shine kakakinsu.
To a jimilce dai abu na wanda yau sai mu ce kamar wadda abin ya gudana, alhamdulillah. Alhamdulillah. To da ko da aka ce akwai dai akwai ɗan matsaloli da yawa da an ka samu, tunda da inda an ka samu ɗan adam ya rasa ran shi, to cikin abin dai sai a ce alhamdulillah dai, Allah ya tabbatar da alheri a ciki. A jimilce kuma abin da muka so mu nuna mutane da ciya ita wannan sanarwar da mun kai sanarwa ce wadda ta ba da abubuwan da mun ka gani da abubuwan da mun ka tabbata an yi, kuma mun ka ba da shawara da abin da ya kamata a yi saboda a gyara saboda gobe, tunda abin da muka yi dan ƙasar mu ne ba dan wani ba, kuma don ƙasashen mu na Afirka duka ne muke yi dan a zamana lahiya. Tunda wanda duk ya ce zaɓe to ya ce haraka ce wadda tana iya komi shi na iya shi faru. To bisa ga wannan na har mun ka sa murya da 'yan siyasa mun ka ce a yi sannu yanzu wajen wannan sakamako da ake ba da, to a ai rigima, a yi sannu, tun da doka ta ba da incin in ma baka yarda ba akwai abubuwan hanyoyi da ka bi na doka shi zamanto an hiddo ma hakinka. A raba mu da ai hankuri.
A sa ma zuciyoyi ruwa, a bi sannu a hankali, kuma mai gaskiya a bashi gaskiya shi, mara ƙarya a bashi ƙarya shi, tunda shine a gaskiya zama ɗan adam tsakaninmu. Kuma mun gode muku da 'yan jarida da duk waɗanda sun ka kama mana cikin wannan aiki, da abokanmu da waɗanda sun ka sa mana hannu mun kai wannan aiki da sunan ƙungiyoyin hula na Niger. Sai mu ce Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya tabbatar da alheri da ƙasar mu ta Niger. Allah ya gwada mana wanga abu ya kare lahiya, kuma shi zamanto wanda ya ɗan ƙasa sun ka zaɓa an ba 'yan ƙasa abinsu saboda a zauna lahiya, kuma shi tabbatar da wanda duk wanda adda aiki ciki ya aiki fi billahi dan ƙasa dan kanshi.
Dukkan ƙungiyoyin sa ido ga zaɓen dai sun yi kira ga 'yan takarar guda biyu, Muhammad Bazoum da Muhammad Usman, kowane ya amince da sakamakon zaɓen da hukumar zaɓe CENI za ta ba da. Idan ma wani bai yarda ba, to a je kotu a yi komi cikin bin doka da oda. Duk dai dangance da wannan zaɓuɓɓukan na zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu da aka gudanar a ranar Lahadi 21 ga wannan watan na Fabrairu da muke ciki, hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa a cikin ƙasar nan HALCIA, ita ma daga nata ɓangare a ranar yau ɗin nan ta kira wani taron manema labarai domin bayyana kammalallen sakamakon aikin sa idan da ta yi dangane da yadda zaɓen ya gudana. Ga kuma mataimakin shugaban hukumar Salisu Ubandoma da ƙarin bayani.
HALCIA ta tura mutane kamar misali mutum 80 wanda suka tayi cikin gundumomi da cikin jiha-jiha na wannan ƙasar don ganin cewa sun sa ido, sun bi a hankali su gani shin wannan yanayi na zaɓe kakana aka sa aka yi shi, kuma cikin wani hali aka yi shi. Saboda haka nan bayan wannan zaɓen ya ƙare, muka yi kiran taron gangami kamar wannan don mu shaida ma duniya gaba ɗaya ta sani da cewa da zaɓe dai an yi shi lahiya lau. Bayan an yi shi lahiya lau, abubuwa dama sun sake bisa ga fanni na kirki, kama yadda muka sani baya, duk 'yan kurakuran da an ka gani, hukumar zaɓe ta ɗauki matakin ne daban-daban don ganin cewa da wa'annan matsaloli da aka gani zagaye na farko an shawo kansu. Saboda haka nan HALCIA ta ga abubuwa dama wa'anda lalle-lalle sun canza sosai. Tsarin ma na zaɓe ya canza sosai bisa ga hali na kirki. Wa'anda hukaman masu mushannin zaɓen sun samu horo wanda ya dace. Saboda mun ga cikin wurare dama an yi gwadi kenan kafin ma kai zaɓe na gaskiya, an yi kwaikwayo bisa ga don mutane su gane, masu zaɓen na su gane abin da ya kamata. An aika, an yi jawabi iri-iri bisa ga waye mutane kai bisa ga shi yaya na kamata a yi zaɓe kuma cikin wani hali ya kamata a yi shi. Bancin wannan, mun lura sosai da dai abubuwa dama wato sun zaki. 'Yan ƙasar Nijar ina ganin ga alamu sun fara gane yadda ake zaɓe, cikin wani hali ya kamata a yi shi. Wannan abin da mun saba gani da na sayan ƙuri'u a fili da fili, ba mu same shi ba ga wanga zuwa. Ba mu ce ba a yi shi ba, in ma an yi shi to an yi shi ne a laɓe. Kenan kaga sai a yi murna da cewa da abin dai ya fara ragewa sosai yadda ya kamata. Saboda haka nan HALCIA tana ka matuƙar godiyarta ga wannan babbar hukuma, musamman ta zaɓe wadda ake ce CENI. Bancin wannan, HALCIA kuma tana ba da gaisuwa sosai bisa ga jami'an tsaro, irin aikin da sun kai na a zo a gani. Sun tabbatar da lalle lalle sun iya tsaron ƙasa wannan, saboda zaɓen wannan an yi shi cikin lumana, cikin wato jin daɗi ba tare da tashi hankali ba.
Bayan wannan, HALCIA tana kawo godiyarta ga al'umma duk ta Niger saboda irin hankurinsu da dattako suka yi don ganin cewa da wannan zaɓen an yi shi lahiya lumi, an kare shi lahiya lumi.
To game da zancen sakamakon zaɓen shugaban ƙasan zagaye na biyu da aka gudana a ranar Lahadin da ta gabata, a ɗazu-ɗazun nan ne hukumar zaɓe mai cikakken 'yanci sai ne ta bayyana kammalallen sakamakon zaɓen, inda ta tabbatar da cewa Muhammad Bazoum ya samu kashi 55.75 a cikin ɗari na ɗaukacin ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da abokin hamayyarsa Muhammad Usman ya samu kashi 44.25 a cikin ɗari na ɗaukacin ƙuri'un da aka kaɗa. Kuma wannan sakamako shine hukumar zaɓen ta CENI za ta miƙa ma kotun koli mai kula da harkokin zaɓe, wato kotun tsarin mulki, don ta bayyana kammalallen sakamako na dindindin na wannan zaɓen shugaban ƙasan zagaye na biyu wanda aka gudana a ranar Lahadi 21 ga wannan watan na Fabrairu da muke ciki. Daga harkokin zaɓe sai mu je jihar Dosso domin gabatar muku da wannan rahoto da abokan aikinmu suka aiko mana dangane da kasuwanci icce da ma amfani da shi a cikin jihar. Isa Salai na da ƙarin bayani.
Kasuwancin ice da amfani da shi har yanzu na gudana a cikin jihar mu ta Doso, da duk yanda shugabannin ƙasar nan tamu ke faɗi tashi domin ganin cewar sun tsaye da marmatsawar hamada. Saboda haka ne ministan gandun daji ke faɗi tashi domin tsaida dokoki don tafiyar da wannan kasuwanci kamar yadda ya kamata. Ɗaya daga cikin ma'aikata na wannan babbar ma'aikata ta gandun daji ta Doso ya yi mana tsokaci kamar haka.
Abin da ake so a je wajen abin da ake ce ma ice wanda ya bushe a saro shi a saida, ba ɗanye ce ba ake so a yanke nan wurin. Sai zama to yanzu abin ya zan an yi an sa katsalandan, ana ɗanyi ana sa ɗanyi ana saran busasshe. Sai mun kai wani lokaci da yanzu ya zama to abin an kai wurin ya fita a samar a yanzu. Dan adam idan aka ce a bar mashi komi a kara zube sai zama to ba ta zai yi. To sai zama to gwamnati ya ɗauki matakai wanda ya kamata a bi da a samu a kiyaye wannan abun. Shine mi sai a ce muku idan za ku zaɓi ci wannan, gwamnati shi ma ya da haƙƙi bisa kan shi. Idan aka ce a bar ku ku yi wanda kuke so, ba ta za ku yi. Sai aka ɗauki ka'idoji wanda aka jera aka ce haka za mu bi, haka za mu bi, don mu samu wannan abu da gare mu arziki da mai muhimmanci a rayuwa, saboda shi ke ja mana ruwa, shi ke sa gona kanmu su zamanto ba za su lalace ba. Idan muka ce a bar ku zube, ba ta za ku yi. Sai aka ɗauki doka aka aza cewa idan ka ji sa ice, idan ka ɗauki kaza nau'i kaza ga abin da za ka ba da. Sai zamanto ba wai tauya muku ne za a yi, tauye muku za a yi ba, a'a, saboda dan mace za a samu nau'in samun wani abin da zai taimaka don a samu wani abu da muke batawa a samu don a komo baya a gyara. Saboda shi aka ce to yanzu dangance da abin da Allah ya kawo mana arziki, in gwamnati ya ga cewa wannan gas da Allah ba mu yanzu, ya ce yanzu idan jikka 10 ka ya ce yanzu ku zo ku she jikka 4 zuwa jikka 5 an rage muku kuɗi, shi ake ce masu subvention a turance. Gwamnati ya taimaka ya tallafa don shi talaka ya samu ya sai wannan gas ɗin. Kuma akwai wani abin da ake ce ma gawayi baki wanda ake tonowa, shi ma da ƙasa ne, ba ice ba ne za a ƙona a nan wurin, shi ma an kawo shi don a samu a ba da shi a rahusa kowa ya samu ya saya. Hanyoyi na da yawa. Akwai abin da ake ma sassaben zamani, saboda muna jan hankalin mutane cewa idan kana da ice 10 cikin gonarka, bai kamata ba ka zo wajen noma duk ka sare su fat ka yanke. A'a, akwai wanda ake ce ma sassabe na zamani za ka yi. Idan ice 10 gare ka, ya kamata a ce ka kashe biyar ka bar biyar.
Iske wata da ke sai da ice a cikin birnin na Doso, inda ta yi mana tsokaci bisa kan yadda take gudanar da kasuwancin na ice, ga yadda take cewa.
Da kuɗin mota dai babu rangwame ciki, tun da jika 20 aka ɗauko min shi kafi daga Cigurkwa da jika 25. To aka kawo masu waskare su hasa jika 24. Wallahi in dai mutum na saya bisa kan lissafi babu riba ciki. Wallahi mu da 'yan ozo forai kamu in aka yanka takardu babu komi tsakaninmu.
Duk da yadda jihar Dosso ke kumshe da ɗumbin arziki na icce da ake amfani da shi bisa kan dafuwa, sai mu ce a yau yanda ake kasuwancin na ba masu aiki da iccen tsoro, saboda wannan yana da tsada ƙwarai da gaske. Kuma idan kuna tune a can da icce kowa na iya samun sa a cikin wannan ƙasa tamu.
To jama'a masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe Laraba da zaran kun tarbe mu za ku ji na Zainabu Ahmadu ɗauke da wani sabon shirin. Mu huta lafiya.